A duniya wanda suka kware da mulki, suka fi kowa iya mulki a duniya a cikin halittun Allah, halitta biyu ne, da tururuwa da zuma. An gane ai ko? Duk wanda ya san tururuwa zai ga tururuwa tana da shugaba. Za ga a cikin ɗakin ta za ga gidaje da yawa, kuma kowanne da irin duty da suke yi. Akwai masu gadi, akwai masu kai hari, akwai masu ɗebo nemo abinci. Kowanne an tsara musu duty su. Haka ma zuma suke, kudan zuma. To Allah yake cewa to hatta idza atau ala wadin namli, suna gangarowa sun shigo kwarin da akwai tururuwa ciki, sai Allah ya ce qalat namlatu, sai shugaban tururuwa sai ta yi magana, ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa, udkhulu masakinakum, ku maza maza ku shiga gidajenku, ga Suleiman can yana zuwa. Kuma ta yi maganan ne kamar daga nan nisansa ya fita can wajen gari, ya kai firzahi 3, daidai yake da kilomita ta 12, daidai yake da mil 9. Kuna gane ko? Ta yi magana da mabiyanta, yan uwanta, saboda girman mulkin Suleiman. Kun gane ko? Shi na jin maganar kowane irin abu. Idan tsuntsuwa ta yi fit fit fit, ya gane abin take nufi. Idan dabba ta yi hau hau hau, ya gane abin take nufi. Allah yake cewa wa allamna lahu mantiqa tayri ko? Na wa allamna mantiqa tayri.
وعلمنا له
Wa allamna mantiqa tayri.
وعلمناه منطق الطير.
Na'am, Allah yake cewa to mun sanar da Annabi Suleiman ilimin sanin maganan dukkan dabbobi. An gane ai ko? To wannan ilimin da yake da shi, tururuwa tana magana da mutanenta ko da tururuwa yan wanta. Sai Allah ya kai wa Annabi Suleiman yana jin magana nesa, sai ya ji abin da suke faɗa. Sai ya ce la yaqutu kulu masakinakum, ku shiga gidajenku, la ya'timannakum Suleiman, ga Suleiman can na zuwa da nisa, kada zai tattake ku da shi da dabbobinsa da rundunansa, shi bai sani ba. Wa junuduhu ko wa la yashurun, ga Suleiman na nan zuwa, kada zai tattake ku da shi da rundunansa, alhalin me ba su sani ba.